Dr. Sajid, kashi na 40, Kaduna. Saukan shi kenan garin Kaduna, daga park a daidaita ya samu ya hau ya kai shi gidan Hajiya Maryam da suke kira Umma, wadda take babbar yayarsu ce. Umma a garin Kaduna ta yi aure, mijinta ɗan asalin Saminaka ne, aiki ya kai shi garin Kaduna. Umma tana zaune da yaranta biyar, maza huɗu mace ɗaya. Mijinta Alhaji Hassan shekara 4 kenan da rasuwansa. A ƙofar gida ya tadda su Harun da Ahmad, manyan 'ya'yan Umma, da wasu samari ana hira. Suna ganin shi suka taso da gudu. "Kawu Shabbir, kai ne a garinmu haka?" Harun ya faɗa yana karɓan jakar hannunsa. Sai da ya tsaya suka gaisa da abokanansu sannan suka shiga gidan. Gaskiya ya jima rabon shi da Kaduna. Amina Autama har ta zama budurwa. The last time da ya ganta lokacin rasuwar mahaifinsu ne, ba za ta fi shekara 9 ba. Umma kawai ta san dalilin zuwan shi Kaduna, amma ko Harun da yake babba bai san meye dalilin zuwan kawun nashi Kaduna ba. Bayan ya gama shiryawa ya kira Faisal akan maganar karɓan key ɗin gidan AY da zai yi. Faisal ya ce mishi su haɗu ƙarfe 8 na dare. Harun ya ce wa kawun nashi su fita ya zaga gari tunda ya jima rabon shi da Kaduna. Bai musa ba ya bi shi suka fita. Roba-roban Harun suka hau suka fita. Ya ga canji sosai a wajajen da suka je. Goshin Magrib suka shiga wani layi, abin mamaki gangamin matasa suka gani jingim a can wani ƙurya. Shabbir ya ce, "Harun, me ake yi a can ne aka taru haka?" "Ban sani ba kawu, na dai san akwai wata mai soya ƙosai a wajen." Waje suka samu suka faka bike ɗin nasu sannan suka kutsa wajen dandazon jama'an. Wani yaro Harun ya taɓa ya ce, "Me ake yi a nan ne?" Yaron ya ce, "Wallahi Nana ce ta zo cin ƙosai, shine ake neman tubarraki." "Masha Allah, yau kuma nan tayo? Wace ce Nana?" Shabbir ya tambayi Harun. Kafin Harun ya bashi amsa, ya hango wani mutum wanda yana tunanin ya san shi a wani waje. Caraf zuciyarsa ta tuno masa inda ya taɓa ganin mutumin lokacin da zai je Minna. Shine mutumin da ya masa lift har ya ɓace masa a cikin mota. Ba tare da wani tsoro ba ya fara kutsa kai cikin jama'an yana tunkaran mutumin. Mai ƙosai ya gani tana suya ƙosai. Mama ce da ‘yarta, ba ma musulmai ba ne. Ɗaya bench ɗin Nana ce zaune da Rumaisa. Duk wanda ya sayi ƙosai sai ya miƙa wa Nana ta ɗauki ƙosan ko kuma ta taɓa kafin ya amsa ya ci. Kowa a wajen burin shi bai wuce Nana ta faɗi abu game da rayuwarsa ba. Kallon kallo Shabbir yake yi da mutumin da ke tsaye ƙiƙan bayan Nana. Nana ta ɗauki ƙosai ɗaya ta sa a baki, ta tauna sannan ta fitar ta zuba a hannunta ta miƙa wa Shabbir da ke tsaye yana observing abin da ke faruwa a wajen. Shi bai ma san da shi take ba, sai da wani a gefen shi ya taɓa shi ya ce, "Malam, ka taki sa'a, ka yi sauri ka karɓa kar albarka ya wuce ka." Kallon hannun Nana ya yi, ya ga jagwalgwalon ƙosan da take miƙa masa, a hankali ya ce, "Na gode ‘yan mata." Mutane suka masa ca, wai ya karɓa ƙosan, ciki har da Harun da shi ma ya samu ya kutso kai wajen. "Ba za ka iya cin abincin bakina ba ko?" Nana ta faɗa tana kallon idonsa. Kafin ya bata amsa ta ce, "Amma kana iya shan giya ai ko, Muhammad ɗan Yunusa?" Kallon mamaki ya bi ta da shi, ya aka yi ta san sunan shi, sannan ya aka yi ta san sirrin shi. Kallon da mutane a wajen suka bi shi da shi ya sa jikinsa ya yi sanyi. Kallon sun aminta da maganar da ta yi suke masa. Watsar da ƙosan hannunta ta yi, jama'a aka saka wawa, kowa na son ya samu koda kaɗan ne ya ci ya samu albarka. Duk yadda ya so ya sake ganin ta ko mutumin nan bai gani ba, sabida wajen ya turnuƙe da hayaniya, haka suka bar wajen. Daga wajen Harun gida ya wuce da su. Yanayin Harun kaɗai ya nuna masa cewa ya aminta da abin da Nana ta ce, idan har kuwa haka ne akwai matsala. Da wani ido zai kalli Harun yanzu, musamman yadda yaron ke mungun girmama shi. Wai wace ce Nanannar nema? Ya aka yi ta san sirrinsa haka? Muhammad Shabbir Yunusa asalinsu mutanen Kirfi ne da ke jihar Bauchi. Mahaifin shi babban malamin zaure ne, irin malaman nan ne da suke da tarin ilimi amma ba sa nuna kansu, kuma duniya bata wani san da su ba. Sai dai duk wanda ya raɓe su ya yi karatu a wajensu, to fa dole ne ya jinjina wa ilimin da Allah ya ba su. Malam Yunusa sai da suka shekara 9 da matarsa Amina bata taɓa haihuwa ba har Allah ya ɗauranta sakamakon wani zazzaɓi da ta yi. Bayan rasuwarta sai ya auri Fadima. Fadima ita ta haifa masa yara shida, dukka mata. Duk yadda malam ya so ya samu ɗa namiji, Allah bai bashi ba, haka dai ya fawwala wa Allah lamuransa.
Maryam ita ce 'yar fari, sai Hafsa, Amina, Khadija, Bilkisu, sai Auta Rauda. Haihuwar Rauda, Fadima wadda suke kira da Anne ta wahala sosai, kasancewa tsakanin Bilkisu da Rauda shekara 5 ne, don ita ta ma cire ran sake haihuwar. Yaran Malam Yunusa sun taso cikin tarbiyya mai kyau ga ilimi na addini. Da yake auren wuri malam yake yi wa yaransa, lokacin da aka haifi Rauda an riga an aurar da Maryam. Hafsa ma watan ta 2 da aure aka haifi Rauda. Jinya ta kama Malam Yunusa, sati 2 yana jinya Allah ya ɗauransa. A lokacin yana jinya ya sanar da Anne sunan yaronsa Muhammad. Anne bata gane ba, daga baya kuma ta ɗauka ko yana nufin jikansa, don lokacin Maryam ne da tsohon ciki. Sai bayan rasuwan Malam da sati 2 ta gane ashe ciki gare ta. Lokacin haihuwar Maryam ta haifi namiji bai zo da rai ba, ita kuma Anne ta haifi namiji kamar sa sak da Malam. Alhaji Idris da yake ƙanin Malam shi ya raɗa masa suna Muhammad Shabbir saboda ɗansa na fari da ya sa wa sunan bai yi sati 3 ba ya koma. Bayan an yaye Shabbir, Alhaji Idris ya ɗauke su tare da Rauda saboda su ne yara a lokacin. An yi auren Amina da Khadija saboda tsakanin su dama ba tazara. Bilkisu ce kaɗai aka bari a gaban Anne. Tun Shabbir na yaro yake son kallon irin crime films ɗin nan. Yakan ce wa Alhaji shi yana son zama FBI agent idan ya girma, kamar yadda yake gani a Hollywood movies. Cikin kulawa da gata suka taso a wajen ƙanin mahaifinsu, sai dai maimakon su fi samun karatun addini kamar yadda Anne ta yi buri, Alhaji Idris ya fi mai da hankalinsa kan karatunsu na boko. Saboda shi ma cikakken ɗan boko ne kuma ɗan siyasa, duk cikin 'yan uwansa shi ya yi karatun boko mai zurfi. Kasancewa tare suka taso ya sa Shabbir ya fi sabawa da Rauda akan sauran yayunsa. Shekaran Shabbir 12 Allah ya yi wa Anne rasuwa. Bayan ya gama secondary school ya karanci fannin crime management. Abinka da Alhaji Idris da connection aka recruiting Shabbir a fannin CID. Shekaransa 2 da fara aiki ya je wani course na wata 9 a America. A nan kuma ya koyi shan giya. Wannan course da ya yi ya sa ya ƙara jajircewa wajen aikinsa, ya zamo yana daga cikin top agents a ƙasar. Bayan shan giya da Shabbir ke yi, shi mutum ne mai yawan ibada. Shan giya ma dai jarabta ce. Duk da yanzu ya rage, bai cika sha ba ma, sai yana cikin ɓacin rai. Wani baiwa da Allah ya bashi shine rashin tsoro da kuma rashin mantuwa. Kwata-kwata Shabbir baya da tsoro. Ya sha saka rayuwarsa cikin hatsari don kawai ya ga ya cimma burinsa. Wannan ya sa jininsu ya haɗu da Agent AY har suka saba. Wannan kenan. Har suka isa gida, tsakaninsa da Harun ba wanda ya ce da wani komai, amma fal zuciyar Shabbir cike take da tambayoyi wanda bai san amsar su ba. Bayan sun yi sallar Isha, ya fita wajen Faisal ya karɓi key ɗin gidan AY a wajen shi. Ba tare da wani fargaba ba ya nufi gidan. Gida ne matsakaici saboda siyan gidan ya yi. Asalin ginin da AY ya yi a Zaria yake. Gidan ya yi ƙura saboda tun ɓacewar AY ba a sake shiga ba. Sanin Faisal yana da key ɗin gidan ya sa SY neman shi. Daga shigansa gidan ya fara duba yanayin gidan, yana observing kowane detail. Sai da ya tabbatar ba wanda ya shiga gidan sannan ya ɗauko laptop ɗin AY da ya gani ya sa password ya buɗe ya fara dubawa. Akwai wani report da AY ya fara rubutawa na Alhaji Kadi amma bai ƙarasa ba, shi yasa bai ma tura wa SY ba. Yana cikin karantawa ya ji ana buga ƙofar falon gidan. Ba tare da tsoro ba, SY ya lalumo pistol ɗinsa ya riƙe sannan ya nufi ƙofar gidan. Bai buɗe ƙofar ba ya ce, "Waye?" Wani murya da yake tunanin ya taɓa ji ya amsa masa da cewa, "Tsoro ba naka bane, Muhammad ɗan Yunusa." Ba tare da wani fargaba ba ya buɗe ƙofar, still yana riƙe da pistol. Wannan mutumin da yake tunanin yana bibiyar shi ya gani. A harzuƙe ya saita bindigarsa saitin goshinsa ya ce, "Kai waye? Ya aka yi kasan ina nan?" Mutumin ya yi murmushi ya ce, "Ka gode wa Allah da ya baka baiwa ta jarumta, sannan ka sake gode masa bisa ni'imomin da ya maka. Ba wannan na tambaye ka ba, kai waye?" Alyasa'a yana nan da ransa. Sai dai kai da ka zo binciken abin da ya same shi ba lallai ka gama lafiya ba matuƙar baka san da wa kake shirin karawa ba.
Mamaki ya bayyana ƙarara a fuskar SY, ya mayar da pistol aljihunsa sannan ya ce, "Kai mutum ne ko aljan? Me yasa kake bibiya ta? Ya aka yi ka san abin da ya kawo ni garin nan?" Murmushi ya sake yi sannan ya ce, "Idan lokaci ya yi za ka san ko ni waye, amma shawara ɗaya da zan baka shine ka yawaita istighfari, ka kuma nisanci shan giya. Na barka lafiya." Kafin Shabbir ya ce wani abu, mutumin ya rufe ƙofar. Da sauri Shabbir ya sake buɗe ƙofan, amma ba mutumin ba dalilinsa. Ya zazzagaye ko'ina amma ba trace ɗin mutumin. Zuciyarsa ya bashi wannan mutumin ba normal mutum ba ne. Ba tare da tsoro ba ya koma gidan ya ci gaba da duba laptop ɗin AY. Cikin Laila ya fara fitowa, tana cikin damuwa amma ba halin magana. Duk lokacin da ta yi niyyar tambayan wani abu sai ta ji kamar an ɗaure bakinta. Ga abin a ranta amma sai ta kasa furtawa. Tana rayuwa ne a gidan amma kwata-kwata ba ta da kwanciyar hankali. An hana ta fita ko ina, kullum tana sashen Alhaji Kadi. Ko ta yi niyyar fita ma ba za ta iya yin hakan ba. Mom ce kaɗai ke zama ta taya ta hira idan tana nan, don Alhaji Kadi bai cika zama a gidan ba. Bauchi. Da rana Anti Zahra ta shirya girki mai lafiya, tuwon semovita ta yi da miyar kuɓewa da ya ji nama, ta haɗa kunun aya da ya ji dabino, da yake cikin kayanta akwai busasshen aya. Kawai ta sa ruwan zafi ta jiƙa shi, ta haɗa komai. Bayan ta gama ta yi wanka, ta saka wata gown na material, ɗinkin ya kama ta sosai. Ta feshe jikinta da turare, ba ta yi wani kwalliya ba, powder kawai ta saka. Ta nufi ɗakin Abba, ta yi sallama har sau biyu ba amsa ba. Wata zuciyar ta ce ta shiga kawai, ai ɗakin mijinta ne, don haka ta buɗe ta shiga. Baya cikin ɗakin, da alama wanka yake yi a banɗaki saboda ta ji ƙaran ruwa. Gadon shi ta gyara masa, ta tattare takardun da ya baza a kai, ta haɗa waje guda, ta kai masa kan tebul. Tana cikin gyara ɗakin ya fito daga banɗakin, ɗaure da towel. Suna haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kai ta ce, "Yaya, dama na gama abinci ne, ko zan shigo maka da shi ɗaki?" Abba ya samu gefen gado ya zauna ya ce, "Bar shi, zan fito na ci." Ta gama gyaran ɗakin za ta tafi. Ta ga yana danna waya, da alama kira zai yi. Zuwa ta yi ta ɗauko masa vaseline da yake shafawa, ta tsugunna, ta lakuto ta fara shafa masa. Yana cikin waya ya ji hannunta a kafaɗarsa. Lokaci guda ya ji wani yar, ya dai basar ya ci gaba da wayar. Rabon da a shafa masa mai idan ya yi wanka tun ummin su Nazira na da rai. Ba wata rayuwar daɗi ya yi da Laure ba. Bayan ta gama shafa masa, ta ciro masa kayan da zai sa, ta ajiye masa, ta juya za ta fita ya ce, "Fatima, ba za ki ƙarasa ladanki ba?" A kunyace ta juyo, ta taimaka masa ya saka kayan. Tare suka fito daga ɗakin, ta zuba masa abinci ya fara ci. Yana cikin ci, ta ga ya ajiye cokali saboda da cokali yake cin tuwo. Ya sauke ajiyar zuciya, ta sa hannu ta riƙe ɗaya hannunsa ta ce, "Yaya, don Allah, ka daina yawan tunani. Abin da ya faru ƙaddara ne daga Allah. Ba abin da za mu dinga yi face addu'ar Allah ya gafarta mana zunubanmu ya kuma karɓi tubanmu." Haka ta dinga masa maganganu masu sanyaya zuciya har ya ji nutsuwa ta shige shi. Da kanta ta ɗau cokali ta ci gaba da bashi abincin, kuma ya ci sosai. Bayan sun gama ta tattara wajen. Kallon news yake yi yayin da ta je ta fara wanke-wanke. Da ta gama sai ta zo ta zauna gefensa, ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. A hankali tana saka hannu tana shafa bayan kunnensa zuwa wuyansa. Daurewa kawai yayi amma jikinsa ya amsa shafar da take masa. Ba a jima ba aka kira la'asar, ya tashi ya fita masallaci. Daga fitar shi bai dawo ba sai bayan isha. Jollof ɗin spaghetti ta musu da ruwan tea. Tare suka ci, jefi-jefi suna hira har suka gama. Still yanzu ma hankalinsa kan TV ya maida yana kallon network news na NTA. A cikin zuciyarsa kuma sha'awar matarsa ta kama shi, musamman kayan da ta saka sun amshe ta sosai. Sai dai wani ɓangaren nashi yana kawo masa cikas. Zahra ce fa, abin da zuciyarsa ke maimaita masa kenan. A hakan dai ya gama kallon news ɗin, rabi kallo rabi tunani. Ƙarfe 10:15 ya kashe TV ya shiga ɗakinsa. Da mamaki ya ga Zahra zaune kan sallaya tana karatun Ƙur'ani a hankali, dan sai da ya shigo ma yake jin muryarta ƙasa-ƙasa. Ya wuce ya shiga bayi ya watsa ruwa sannan ya yi alwala ya fito. Bayan ya saka jallabiya ya ɗauko wata sallayar ya shimfiɗa. Sai a lokacin ya tsinkayi muryar Zahra tana cewa, "Yaya, bismillah, ka mana jagora." Kamar zai ce wani abu sai kuma ya fasa, ya Da sallah, ita ma ta tashi ta bi shi. Sallah raka'a biyu na godiya suka yi, sannan suka yi addu'o'in samun zaman lafiya da zuri'a na gari. Da farko Abba ya ɗan so ya basar, sai dai fa Anti Zahra ba budurwa ba ce, bazawara ce da ta kwana biyu ba miji, don haka ganin yana kwana-kwana ta ja musu stiyarin motar tasu. Daga baya Abba ya amsa tuƙin. Washe gari ta samu addu'o'i da sa albarka sosai daga wajen Abba tare da tukuicin sarƙan gold. Farin cikin da tun rasuwan ummin su Nazira rabon shi da samu, yau Zahra ta dawo masa da shi. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.